Lokacin da aka caka mai wuƙa yana sallan asuba, daga caka mai yana sallan asuba, sai juyo ya ce, "Abdurrahman na nan?" Yana nan bayan shi ko cikin duhu fa, yana nan bayan shi kawai. Nan take Abdurrahman ya gama ya ƙara wannan sallah. Aka ce ita ce mafi gajeren sallar da aka yi ta asuba a masallacin manzo. Shi yana kwance, Abdurrahman ya ƙare. Ba babban mutum ba ne, ba ƙaramin mutum ba ne. Kuma yana cikin wanda ya ba Bilal ɗiyar shi. Mutum ne fa Qurashi, ƙwah Balarabe. Kuma kun ga ko cikin sahabbai yana da daraja da girma ko? Amma ya ɗauko ɗiyar shi ba Balarabe. Ba ƙabilanci a musulunci, ba ƙabilanci. Kai kanka ka tambayan ka, kai ƙabila ka mai ta maka da wani zaka dinga faɗa ɗinta mai ta ma? Duk America, duk ƙere-ƙeren nan da take fa, kun san me? Auza'a min al-qaba'il, mutane ne suka zo daga Spain, Spanish, daga Faransa, Faransa, daga Italiya, Italiya, daga ko ina duniya suka haɗu, har da baƙaƙe. Ko noma da abubuwa da baƙaƙe suka yi, su ma ba da su aka haɗa aka yi ba. Ba wani shi yasa duk ƙasar da tace za ta haɗa mutane da yawa wanda su masana, sai ta ci gaba. Shi yasa American take da ƙarfi, dan ƙarfin mutane ne ya haɗu a wurin. Amma kun ga Larabawan nan da ƙabilanci, da ƙabilancin banza, ba wanda ya yaƙi musulunci kamar Balarabe. Na ɗaya, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yaƙi da su, sai da aka gama da Jaziratul Arab, sannan Allah ya ɗauki Annabi, domin an gama da Balarabe. Sauran na baya za su yi. Abubakar na hawa, me suka yi? Ridda. Sai da suka takobi sannan suka dawo. Yau ina gaya muku kuma, babu maƙiyin addinin musulunci kamar wannan Larabawa. Ku yarda da ni kawai. To me kabila za ta yi? Me kabila? Balarabe musulmi mai imani a cikinsu tsoro yake ji, tsoro, tsoro.
Yana zaune cikin tsoro.
Cikin tsoro ƙwarai. Kuma wani fa malami, kun san me yasa aka kama shi aka kulle shi, an ce an yanke mai hukuncin kisa? Ƙasa ce guda biyu ta Larabawa ke faɗa. Ya ce, "Yaya ‘yan uwa kuke faɗa? Ku yi sulhu." Suka ce, "To muna faɗa da maƙiyanmu, wai kai ka ce wai ba ruwanka, kai ka tsaya tsakiya." Shi Balarabe fa in yana faɗa kawai dole, bai san wai in kana tsakiya wai zai munafuki. Babban malami babba aka kama shi aka kulle kawai don a yi sulhu. Kamar da nake cewa a yi sulhu da mutanen daji, su ba ku ji suna cewa a kama ni ba. A ce a yi sulhu shi ne, to me na yi na laifi? A'a, dole you are with the bandits. Ta yaya you with the bandits? Na shiga na ji kokensu irin kokenku. Ana suna kashe ku, su ma suna kashe mu. Su man kaje za su suna kashe mu. In kaje nan kuma suna kashe mu. Wani ana gani, wancan fa ya ce ba a gani, ba a faɗa don suna daji. To ku bari, ku tsaya a yi sulhu, a bar kashe-kashen. Wannan fa shine malafi. Saboda haka ba wata kabila da za ta buga gaba ta ce wai ita ga ta wai ta yi wani abu. Saboda haka kakkai alfahari da kabilan ka, kai alfahari da aikin ka. Inna akramakum indallahi me atqakum. Haka musulunci yake. Duk wani abu da za a muku duk ƙarya ne. Ɗayan biyu, ba ɗan tsakiya, munafuki kenan. Ɗan tsakiya ba, eh? Ba ganin lokacin da Ali bin Abi Talib a ɓangare da kuma Muawiya a ɓangare, ko kana tare da Ali, Shi'at Ali, ko kana da Muawiya, Shi'at Muawiya. Akwai wanda suka yi i'tizal, irin wannan Abdullahi bin Umar ɗin nan da Abu Ayyub al-Ansari da irin su Abu Huraira, wanda suka ce mu ba ruwan mu, ba su shiga wani kawai ɓangare ba, sun ƙi mubaya'a. Kuma Muhammad bin Abdullah ce su ne kan gaskiya.
Amma kuma an haɗa Muawiya da Ali, Ali ne ya fi Muawiya gaskiya. Domin me? Shugabanci ake cewa leadership is a vacuum. Shugabanci ba a son rana ɗaya, dakika ɗaya babu shugaba, domin babu shugaba anarchy zai shiga. To tunda har ya faɗi a Usman bin Affan an kashe shi ko kuma wannan an ɗora shi, ko da yake hanyar da aka ɗora shi ba ta da daɗi, ba ta da kyau, amma maslahan musulunci shine don Allah kuma ya ɗa'a. Kuma ba wai ba a san shi ba ne, an san shi, mumuni, mujahidi da komai an san shi, sai dai hanyar hawan ita ce matsala. To kun ga Muhammad bin Abdul Wahhab yayi wannan bayani cikin littafin Mukhtasar. Abinda da yake ƙara ba kabilanci addinin musulunci, kada wani ya kawo mana kabilanci cikin addinin musulunci. Allah ya shirya da mu. To hadisi na 1519, wa haddathani an Malik wa Yahya yake ta an Zuraiq bin Hakim annahu akhbarahu, Zuraiq bin Hakim ya bashi labari annahu akhadha 'abdan abiqan, ya kama wani bawa wanda yake ya gudu, qad saraka, yayi sata lokacin da ya gudu. Qala fa ashkala alayya amruhu, sai al'amarin shi ya cuɗe mun, na rasa me zan yi da shi. Qala fa katabtu fihi ila Umar bin Abdul Aziz. Ina tambayar shi game da bawa ya gudu amma ya sata. Wa huwa alwali yawma idh, lokacin kuma shine wali, shine wato gwamna a lokacin. Qala fa akhbartuhu annani kuntu asma'u anna al-abda, sai na bashi labarin cewa yaqulu katabta ilayya, ka rubuto min, me yake faɗa littafin da rubuto, ka rubuto mun annaka kunta tasma'u anna al-abd al-abiq, ka rubuto mun cewa bawa wanda ya gudu idza saraka, in yayi sata, lam anna Allah tabaraka wa ta'ala, Allah maɗaukaki, ya qulu fi kitabi, yana faɗa cikin littafin shi: wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Wannan ɓarawo da ɓarauniya, kun ga asariqu wasariqatu, ba sariqun wasariqa ba, tunda akwai alif wal lam ko ma lil ahad wa li sabiq dhikr. An faɗa a cikin ayan sariq, a'a, so ba sabiq dhikr ba ne, lil ahad. An san irin ɓarawon da ake yanke hannu, ba kowane ɓarawo ba. Faqtahu aydiyahuma, ku yanke hannayensu su biyu. Shi kuma hannu wurin Larabawa har zuwa hamata ne, al yad wal yad ko sunan alqur'aniyun nan ne matsala. To kun ga Qur'ani ya zo nan mujmal, a yanke hannun nan za a yanke, sunna ta zo ta ce a yanke nan ako ba nan ba. Jaza'an bima kasaba, wato sakamakon abin da suka aikata, nakalan, kuma wulakanci, min Allah, wallahu azizun hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima. Fa in balagat sarqatu, in abin da ya sata ta kai rubu dinar fa sa'idan, rubu dinar da fiye da haka, faqta yadahu, ku yanke hannun shi. Saboda haka ɓarawo wanda ya gudu abiq kuma ya je sata bayan ya gudu, ana yanke hannun shi. Kaga sabanin abin da Zuraiq bin Hakim ya rubutowa Abdullahi bin Abbas, shi kuma me ya bashi hujja? Ya bashi hujja da littafin Allah, wato umumul aya. Aya bata ce banda bawa ba. Hadisi na 1500 da 20 ko 520. Wa haddathani an Malik annahu balagahu, ya zo Malik an al-Qas. Babu wani laifin tsayawa, laifin zai haɗa ruwanmu da magana ya rage rikici har dai kuma mai rufi al-ilm, an ɗauke ilimi. To an ɗauke ilimi kuma kun ga ko da muka fara wa'azin sunna tsaya kan mazhab, to da yawa wani ma da yake bid'a ba za a san lokacin da ya dawo sunnan ba, dan ba wani abu da zai canja. Eh, Allah shi mun sake faɗan ƙasan dan na gaji da lamarinta. A'a, Za ka samu mutum ga mata a gidan shi sun girma, sun ƙosa, har sun fara me, har sun fara hurhura, wai ba mai auren su dan bai samu kabilar shi ba. Abin da ke fara kenan, wai bai samu kabilar shi ba. To waye hasara?
Ga wani ce yana tambaya.
Wa alaikum salam. Eh. Eh.
Wani lokaci aka yi shi da sharaɗin abin da suka sata su kawo kasuwa su sayar su ba mu mai noma.
Haka.
Akan wannan sharaɗi za a yi wannan. To mu mutanen cikin gari za mu iya zuwa mu je mu sayo kayan da suka kawo kasuwa su sayar?
Eh, to ka san in an yi sulhun ba irin sulhun da muke magana ba kenan. In an yi sulhu shine azi ba.
La hawla wala quwwata illa billah. Ƙwarai.
Kuma kowa ya ba da shaidan cewa akwai ƙarancin sani, ko babu? Kai yanzu mutumin da an jefa bomb wanda in ya tashi tun daga nan har Anguwar Shanu sai an san an jefa abu. Kaga yara na hawa suna wasa, ai kai ma ka san akwai matsala. Ko ba matsala?
Inna lillahi.
Ilimi ne maganin.
Gaskiya ne.
Amma kuna tura hukuma da mutane a kashe, a kashe, kuma yadda suke kashewa irin bom ɗin ne. A ji a jefa, tun an jefa matansu da 'ya'yansu da dabbobinsu, kai har icce ma sai ya wahala. Haka ake yaƙi musulunci? In kai haka da kai da shi waye ɗan ta'addan?
Ƙwarai.
Ko biyu. Sannan kuma ga hanyar sauƙi da za ta yi. Kuma wannan hanyar sauƙin ba wai zato ba ne, haƙiƙa ne ga shi nan. Saboda haka duk wanda yake ji yanzu in ya ɗauki dukiyar mutane ya mayar da ita, ba za ta taɓa halatta gare shi ba. Wai don an yi sulhu dukiyar mutane ba ta halatta, jinin mutane ma bai halatta. Kuma duk wanda ya kashe wani sai ya gan shi ran tashin kiyama. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Amma yanzu dan a kange hannun mutane, a bar zubar da jinin, a samu a kwanta lafiya, a kwanta a samu zaman lafiya, shi yasa muke cewa ayi wannan, ayi wannan. Kuma kullum lokacin da aka yi kusan yi, sai ka ga wani ya zo ya ɓata da sunan wai yaƙin ta'addanci. Sannan kuma masu yaƙin nan su ma ta'addancin suke yi, domin duk wanda in yaƙin shi ne sai dai jefa bom, ɗan ta'adda ne. Domin bom yana kashe da wanda ya sani da wanda bai sani ba. Ina za a iya yaƙin mutane haka watse cikin iyalin su ka ce za ka dinga jefa bom? Kuma ni abin da ya ƙara harzuka ne na tashi cewa su suke ci muna, har akwai wani ana kiran shi Kaftin menene, ba musulmi ba, ya ce har kuka yake yi.
Allahu akbar.
Shi kanshi ya ga makiyaya maza da mata da yara da dabbobi, shi ya ga mutane fiye da 300 wanda aka kashe tun kafin Buhari ya zo, lokacin Jonathan.
Inna lillahi.
Wannan ba ta'addanci ba? To ya za ka ga wannan ka bari? Kuma muna so mu ce musu ku ba haka ke ramawa ba, wani abu kawai ka bar shi ga Allah. Sannan kuma na sha gaya musu wani lokaci wannan fitina tana zuwa muku ne domin ku da ku aka yi jihadin ɗan Fodiyo na koya mutane addini, yanzu kuma yanzu kuka dawo ku ne barayi, ku ne kuka dawo ba sallah ba zakka, ga ku da dukiyar zakka. Sannan ka san wani abu, wai ba son juna suke yi ba fa su ma.
Ƙwarai, ƙwarai.
Laqad kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum. Kamar yadda Larabawa suke faɗa da juna yanzu, ba ku suna faɗa ba?
Sosai.
Da yake an dawo jahiliya, ba ku ga Larabawa na faɗa ba?
Suna yi sosai ma.
Jahiliya ka dawo ai.
Subhanallah. Allahu akbar.
Musulunci kaɗai zai dawo da su kuma su zama abokai.
Kai.
Shiru.
Sai wancan sun wuce.
Sai wancan su wuce.
Tsoron tsoro ke.
Suka zo kuma su gansu ba, suka wuce, sannan su kuma suka je wani wuri. Irin wannan jahiliya, mutane na cikin jahiliya.
Kafaji.
Bari a shiga musu wa'azi, Sannan kuma ku tambayi MPD, Muslim Professional in Da'awa. Na musu kwanan nan na musu tambaya, ku da kuna shiga kuna musuluntar da mutane wanda ba su san ma addini ba, su je wuri cikin kwana 2 za su musuluntar da dubbai fa. Wato Allah ya sa musu wani albarka a cikin da'awarsu.
Allahu Akbar.
Ni na rasa me suke ce musu, amma da sun je sai ka ji dubbai na zuwa na musulunta.
Kyakkyawan niyya, malam.
Na ce kun ga tambayan ku, irin wa'azin da muke cikin gari da ku kuma wa'azin da kuke a daji, waye kuka ga yafi sauƙin saurin ɗaukan gaskiya? Suka ce kai, mutanen daji sun fi.
Gaskiya. Allahu Akbar.
Mu ɗin nan da mu ai ta wahala, ai ta wahala, kai ta muzakara, kai ta wa'azi, ina ya shiga nan ya me so da ka je so ɗaya kawai ka kira wanda za su yi marhaba.
Allahu Akbar.
Wanda aka me? Eh. Daga can ɗin ba? Ko ina ne? Ko ina. Da muna shiga da kuɗi da kayayyaki da kuma risalan mu, da muna shiga, kun ga South South ɗin nan gaba ɗaya? Da zan mai da su musulmai.
Allahu Akbar.
Mutanen da kawai suke da ɗan taurin musulunta ƙasashen Igbo. Shi ma ɗin suna musuluntan. Empowerment ne, in sun gane cewa musulunci akwai riba, ko wal mu'allafati ne, in sun gane musulunci akwai riba, za su zo afwajan.
Allahu Akbar.
In har dai kuɗin kai yanzu duk miliyan da za a baka, za ka je coci ka ce Isa ɗan Allah ne?
Ba zai yiwu ba.
Wannan ce ai suna musulunta don kuɗi. Eh, su musulunta don kuɗin mana. Kai za ka kafirta don kuɗi?
Allahu Akbar.
Allah shirye da mu.
Akwai Sanata Yariman Bakura wanda yake fama da rashin lafiya, kuma ga shi Allah ya jarabce shi da gobara a gidan shi. Muna fatan a sa shi addu'a, Allah ya ƙara mishi lafiya, ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ba shi wannan jarrabawa.
Amin.
Akwai ɗaya daga cikin ɗalibai, Sale, wanda yake da buƙatar a sa shi addu'a. Ya yi karatu ya gama, amma yana buƙatar. To muna fatan Allah ya baka aiki mai albarka.
Amin.
Duka daga cikin ɗalibai da bai aiki. To Allah ya ba shi ɗan kasuwa, Allah ya ƙara maka kasuwanci albarka, ma'aikata, manoma duka. Allah ka biya maka bukatun mu na alkhairi. Sallallahu alaihi
Wannan
Mu yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam, Allah shi ƙara maka lafiya. Allah ya tsare mana mutuncinka. Allah ya ji ƙan Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi. Wannan makaranta Allah shi raya ta. Allah ya ƙara bunƙasa wannan makaranta. Allah, duk wanda zai jefe mu da sharri a wannan makaranta, Allah ka yi mana maganinsa. Damuwar da ke damun mu a wannan ƙasa, Allah ka sa mu ga bayanta. Allah, kada ka sa wannan fitina ta ga bayan mu. Zaɓuɓɓukan nan da suke gaban mu, ya Ubangiji Allah, ka tausaya mana. Allah, kada ka kama mu da laifin wawayen da suke cikin mu. Allah, iyayenmu da suka tarbiyyantar da mu, Allah ka yi musu gafara. Allah ka rufa musu asiri. Allah ka ɗora shugabanninmu akan daidai. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka hana mu ganin baƙin ciki duniya da lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mana mutuncin malam. Malam, wannan karatu da kake ba mu, Ubangiji Allah ya ƙara maka tsawon kwana da lafiya da mutunci. Abin da kake karantar da mu, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. A wannan taro gabaki ɗaya, da mu gabaki ɗaya, da malam da iyayenmu da masoyanmu, Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Allah ka sa babu da mu wutar jahannama. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Baba.